Kuma za mu je makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda a wani mataki na samar da wadataccen abinci ga ƙasar, gwamnatin mulkin soji ta haramta fitar da abinci da ake nomawa a ƙasar zuwa ƙasashen waje. Duba da ƙaranci da ma tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta tun bayan juyin mulkin da aka yi. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman ya duba mana halin da ake ciki, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sanarwar da ofishin ministan kasuwancin ƙasar ya fitar ta yi maganar shinkafa, dawa, hatsi da ake nomawa a ƙasar har sai abin da hali ya yi. Gwamnatin ta ce ta ɗau wannan matakin ne la'akari da yanayin da ƙasar ke ciki na karanci da matsadar abincin da ke kalubalantar al'ummar. To sai dai matakin ya jinyo muhawara daga cikin 'yan ƙasar, inda wasu ke ganin zai iya taimakawa ga samar da burin da aka sawa gaba. Bashir Abba na daga cikin masu ganin dacewar wannan matakin.
In ka duba iso, in gida bata ƙoshe ba a ba dashi. Mu muna da matsala abinci, ko mu ɗauka mu kai waje. Ka diba ga ƙasashe kewaye, sai da suka fara adawa da ƙasar Nijar fa nan, surtu makwabtan mu Benin, ba a ma hito ba a ma shigowa da abinci ƙasar Nijar, haka Nijeriya. To ya za a yi mu mu ɗauko mu da gida ba mu ƙoshi ba mu zo mu kai abinci waje? Don haka wannan kuduri da gwamnati ta ɗauka abu na mai kyau.
Abincin da aka fiye noma a ƙasar ta Nijar dai su ne hatsi da dawa, ko da yake a waɗansu yankunan ƙasar ana noma shinkafa irin su Difa, Tilaberi da yankunan Gaya, inda manoma kan fitar da ita waje, a cewar Alhaji Abdullahi Kansila, ɗaya daga cikin shika-shikan ƙungiyar manoma.
Yanzu in ka doka wajen Gaya da wajen Tilaberi na sauransu, ai ana noman shinkafa sosai sosai, aka noman shinkafa kuma ana fita da ita shinkafa in Nijar ba.
Ko da yake hatta geron hatsi da na dawa ana fitar da su a waɗansu yankunan ƙasar, in ji Abdulnasir Ibrahim, masani a sashen noma.
In ka diba mun gani da idanunmu, zan baka misali Nigeria har zuwa kasuwan ne can wajen so age su madarun fannan su Tesawa, hatsi ai ana ɗauka shi a kai shi Nigeria ko. To kenan yanzu dan mun gama ga sanarwa ta haito ta cewa a bar kai wannan abincin wata ƙasa, a bari har ya ishi jama'a. Mun ga dai wada cimaka cereal abun yayi tsada, a bar shi tukun har mu ya ishe mu tukuna, sai a yi magana a ɗauka a ta a kai ƙetare.
To sai dai ga Alhaji Jafar Dubai, wani ɗan kasuwa, ya ce ya yi mamakin wannan matakin idan aka yi la'akari da matsayin ƙasar da ke zaman cikin buƙatar abinci kusan kowane lokaci. Ba da fifiko ga noma shine mafi a'ala, a cewar shi.
A yaushe ne Nijar ma take da abincin za ta hidda shi waje? Nijar da ke neman ta kawo abinci daga waje. Nijar ba ta kai ma matakin da za ta ci ba ta sayar da abinci a waje ba, tunda ba ta da shi ne ma balle ta kai waje. Noma ne ya kamata a ƙarfafa Nijar. An ƙarfafa noma, komai yakan kama. Ai ana murna ga ƙasa ma tana hidda abinci. Ana maganan ba a hiddawa. To dan ina operator economic, ban da abin da zan kai cikin ƙasa, kuma ina da abin da zan ɗauka daga cikin ƙasa ne in kai waje. Nijar in tana da abincin da take hiddawa a waje, bai wuce pomme de terre da albasa, dankalin turawan nan shine ake hidda daga Nijar. Inda Nijar na da shinkafa da za ta iya hidda, ai buhun shinkafa ba zai tsada ba har ana neman gwamnati ta rage kaza, ta rage kaza. Ni gurgurdon abin da nake gani, gaskiya ya kamata su ba manoma ƙarfi, ita ministar ta commerce da ita da ministar da agriculture su haɗa kai. A yanzu yanzu za a ga abin mamaki, mutane na son su yi noma, su ba su da halin da za su yi.
A yanzu dai ana ganin matakin gwamnatin na zaman wani rigakafi ne, a cewar Muhammadu Alfonso, manazarci al'amuran yau da kullum.
Mu sai mu ce kawai kamar rigakafi ne dai kawai, saboda abin aka diba aka gani, mu mahi akasari Nijar mu ke sanyau abinci, ba mu ke hudda shi ba. Na ɗaya, babu inda ake noma shi ya wadata ƙwarai hal a ce a wanga dai shekarun na baya a inda ake hudda shi. In an ce a can da an hudda shi, ba mu garrama, amma a yanzu dai mu ne mabukacin abinci, ba mu ke hudda shi ba. Suna a ce an ɗauki rigakafin.
Abin jira a gani dai shine tasirin da matakin zai yi nan gaba a yunkurin da hukumomin ƙasar ke yi na wadatar da al'ummar ƙasar da abinci.
To alhamdulillah, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin akwatin sharhi. Kar a manta da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu ta Zandar TV Benz Catch. Muna godiya, muna jinjinawa da bibiyar da kuke mana, masu bibiyar mu.